Continue? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun masu kallon mu da sauraron mu wanda kuke biye da mu a koda yaushe. A yau ne za ku gan mu da wato shahararrun 'yan wasa, misali na ɓangaren kudu, wanda za mu dan tattauna da su a wannan guri. A farko akwai ni Musbahu Kano YouTube da kuma wato Nura Sakatare, wato wanda mai channel din Dambe Traditional, ga kuma Salisu Mazaje Tirado, wanda za mu tattauna da su a wannan lokaci, wato akan ci gaban da kudu ta samu da kuma wanda take kan samu a wannan lokaci.
Dambe Traditional.
Da farko a wannan fili za ku gani da Adamu Bagon Dage da kuma Yaro Sha'aban na ɓangaren kudu da Shagon Kosilaye, wanda za mu tattauna da su a wannan lokaci. Kafin mu shiga cikin tattaunawar a gurguje, Shagon Kosilaye, akwai wani bawan Allah wanda ya ce a bawa kudawa wannan gidauniya da aka sa muku, wacce ta ƙasa ga baki ɗaya, wanda duk wani bakude wanda ba a ɗauke masa ba inda yana kallon damba kuma yana son kudu. Akwai wani bawan Allah mai suna Siraja Kuɗi, wato Siraja Kuɗi ya ce a baku ₦4,000 a sa a cikin wannan gidauniya wacce ake sawa. Shi ma ga nasa saƙo. Amma bayan wannan, kafin mu ce komai, me za ku fara cewa mutanen duniya ga baki ɗaya da kuma shi wannan bawan Allah shi ma da ya fara yo gaba da nasa, wanda aka yi muku a baya, wace godiya za ku yi wa bayan Allah?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma musulmi, ne muku sallama irin ta addinin musulunci, kuma ina muku fatan alkhairi. To, gaskiya ba abin da za mu ce, gaskiya muna matuƙar godiya tun daga da da ake ba mu goyon baya zuwa yanzu. Gaskiya muna matuƙar godiya, musamman ma irin wannan taimakon da kudawa na ƙasa baki ɗaya suka mana. Gaskiya ba ƙaramin farin ciki muka ji ba, kuma sun ƙara mana ƙarfi da wannan addu'a da suke mana da kuma wannan taimako da suka mana. Gaskiya ba ƙaramin ƙarfi suka ƙara mana ba akan wannan taimakon, har ga Allah. Dan shi ya ƙara jawa muka ƙara dagewa, muka tabbatar cewa suna sane da mu, dama suna so mu ga mu ma za mu yi ne, sannan su ƙara mana ƙarfi. To, gaskiya mun ji daɗi, muna musu godiya, muna ƙara musu godiya. Gaskiya muna matuƙar farin ciki, kuma in Allah da a koda yaushe za mu ci gaba da faranta musu su ma kamar yadda suke faranta mana, yadda suke faranta mana kuma suke da niyyar za su ci gaba da faranta mana. Mu ma muna nan muna kan hanyar mu, ba za mu janye ba. Yanzu ma muka fara faranta musu da ikon bizinin.
To, masu kallon mu, kun ji kamar yadda da farko mun ji bakin wato Sha'aban, wanda shi ma ya godiya da bayan Allah, musamman su kudawa nasu na ƙasa wanda suka zo suka taimaka musu a wannan lokaci. Adamu, me za ka ce kafin mu je kan Shagon Kosilaye?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fari dai ina miƙa sallama ta ga duk wani bakude da ke ƙasa gabaki ɗaya. Sannan muna ƙara godiya 100% a bisa taimakon da ake mana. Saboda gaskiya wannan taimako da ƙasa ta yi mana gabaki ɗaya mun ji daɗinsa. Yana ɗaya daga abin da ya sa muka yi tunanin to ya kamata tun da duniya na kallo kuma tana bibiyan mu, mu ma mu tsaya mu musu abin da ya dace. Kuma haka nan daraja Annabi za mu ci gaba da yi da daɗi da ba daɗi in Allah so ya yarda. Ko da nan gaba in dai a damben gasa ne, daraja Annabi a Kano kudawa sun daina zuwa buta ko su zo na ƙarshe. Sakamakon dama abubuwan da ake samu rashin taimakon ne na kai da kai. Mu muna tsaya mu yi iya bakin gwargwado, to amma wasu kudawan namu da ke gari ga baki ɗaya ba sa tsayawa su tsaya su ga meye matsalar mu ko me yake damun mu. Amma muddin za a ci gaba da wannan abu, daraja Annabi mu ma za mu tsaya mu gyara kanmu, saboda ba kowa ke so ya ga ya lalace ba a harkar rayuwa ta duniya. Ana so duk yanda kake ya zama na kana da lafiya, kana da tunaninka bai gushe ba. Sakamakon yayin da wannan abu ya matsa, to dole za a ga kamar ka lalace. Ai ba lalaci ba ne, saboda wasu da dama da lafiyar da damban da kuzarinsu, amma rahin taimakon shi yake jawo mana a ga kamar mun koma baya. Amma daraja Annabi a ci gaba da mana taimako kamar yadda muka saba gani muke kuma kan gani. Muna godiya, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara zumunci.
To, Shagon Kosilaye, me za ka ce kai ma kafin mu shiga ɗan cikin program ɗin?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Daga murya.
Muna godiya da abin da ake yi mana, kudawa suna taimaka mana, kudawa na ƙasa.
Abin da za mu ce gaskiya godiya muke, ana taimaka mana da addu'a da abin da kudawa suke mana. Ba abin da za mu ce gaskiya ya dai godiya muke, saboda kudawa sun taimaka mana. Kuma ko da ma abin da muke so a daɗa taimaka mana zai kawo ci gaba a damben nan. Kudawa ga shi yanzu kudawa muna ƙoƙari. Yanzu a cikin mu waɗanda muka rage Allah ya wuce
Za ka ce Nura kafin mu shiga.
Guda biyu Allah ya tafi da su. To da ikon Allah da fatan Allah da yadda Allah kudawa za su yi champion a shekarar nan. Da ikon Allah muna da Sha'aban, muna da ɗan mage.
To, a wannan karo yanzu kun yi godiya akan saƙon da kudawa na ƙasa suka aiko kwanaki, wanda waninku 30,000, waninku 20,000, waninku dubu. To kuma yanzu gashi still an sake sa wata gidauniya. Ganin wannan ƙoƙarin da kuka yi, yanzu an yi shekaru 'yan damben kudu ba su zo kwata final su huɗu ba. Akan yin final ma babu bakude ko ɗaya. A wannan karo gashi kuka zo a kwata final, mutum huɗu ne kudawa rigis. Ɓangaren arewa suna da mutum biyu, ɓangaren gurmaɗa suna da mutum biyu. To kuma yanzu gashi an kafa wata gidauniya. Ina ganin kusan tun jiya ake ambaton sunayen mutane da suka ba da kuɗi. Ina ga kuɗi ya haura 200,000 tun yanzu. To kuma ana yin wannan abun ne domin a ga kun sake ƙwazo da ƙoƙari. Yanzu mutum biyu suka rage a cikin ku, an cire mutum biyu. Sha'aban, yanzu kai da yar mage ka rage. Wannan tara kuɗi ya kake ji yanzu da wannan, bayan wancan an riga an yi, kun yi godiya, gashi kuma yanzu ana tara wani kuɗin ma ba ma a je ƙarshen tarawa a ga nawa ba ne. Ya kake ji kuma wani ƙwarin gwiwa gare ka, kuma wani albishir za ka yi su masu tara wannan kuɗin?
Ai gaskiya babban ƙwarin gwiwa tare yanzu ana tara kuɗin nan. Ai jina nake kamar ɗan doki. Gaskiya ba ƙaramin ƙaimi tara kuɗin ne yake mun ba har ga Allah. Tun yanzu ko gidan dambe yanzu har ga Allah za a baka kuɗin abinci mai kyau, za a baka kuɗin ɗaki mai kyau, za ka ci ka sha hankalinka a kwance. Wannan taimakon fa ba ƙaramin taimaka mana yake ba har ga Allah yanzu. Da ko ka yi damben ma tunani kake in ka ci ka ƙoshi meye lissafin ka, tunda ba ɗan wasu kuɗin da za ka ɗan sa ka ijiye za ka taimaka wa iyayenka. To amma yanzu ana ɗan mana wannan taimakon, za ka ci ka sha, wani ɗan uwanka zai samu a jikinka, hatta wani bakudan da yake ƙasa da kai za ka samu damar da za ka taimaka ma, za ka taimaka wa kanka, za ka yi sutura mai kyau, za ka ci ka sha. To gaskiya wannan taimakon ba ƙaramin farin ciki muke yi ba wallahi, kuma ba ƙaramin ƙara mana ƙarfi muke ba. Ko da a ce wannan gasa ka yi winning, Allah baka nasara ka yi winning, wannan ɗan kuɗin da ake taimaka ma za ta iya yiwuwa wancan ɗan kuɗin da ka samu ka je ka yi roƙon Allah. Wannan ɗan kuɗin da aka taimaka ma za ka iya roƙon Allah da shi. Wancan za ka iya zuwa ka je ka yi wani abun da zai taimaka ma zuwa gaba da kuma ka taimaka iyayenka da yan uwanka. Gaskiya muna farin ciki da wannan abun da kuke mana, kuma wannan taimakon da ake mana a ci gaba da ƙara yi mana shi, don gaskiya yana ɗaya daga cikin ba mu ƙarfin gwiwa da yake yi da ƙara mana ƙwazo da yake yi a cikin wannan tafiya.
Albishir da za ka yi musu a wannan semi final da ya rage za a yi ranar Lahadi, wani albishir za ka yi wa su iyayen gidanku kudawa na cewar in Allah yadda kana ganin za ka faranta musu?
Ni gaskiya babban albishirin da zan musu na wannan final da zan musu, in Allah yadda zan faranta musu rai da na yi nasara da ikon biiznillahi za mu yi winning a wannan final ɗin. Gaskiya albishirin da zan musu kenan, su kwantar da hankalinsu, su sa hankalinsu a inuwa, su sha ruwan sanyi, ko zama za su ɗora ɗaya akan ɗaya suna shan ruwa a tsanake in Allah yadda, dan Allah ne ke yi, ko da mu muna namu ne Allah ya gama nashi. Amma in Allah yadda dai a yanzu dai gaskiya babu wani wanda za ta haɗa mu da shi a dambe. Ni ina kallon kamar gani nake kamar na buge shi da ikon.
Sha'aban, kar ka manta masu kallon ka da sauraron ka za su ce wai Sha'aban ya manta akwai su Sarki Garko Cindo, akwai su Ramadan Kaftin Kafu ta zafi. Ya kake hango wayannan wanda kuma su ne kana ganin su su ma ga su nan a tsaye?
To ai ni duk wa'innan ba sa gabana. Garkuwar da ba mu taɓa dambe da shi ba. An haɗa mu ma bai ba. Sannan Ramadan Allah ne yake ɗora shi a kaina duk wani dambe da za mu yi. Duk dai a gaban ku ake, babu damben da duk ba ma damben da yake shan wahala irin dambe na da nashi. To kowanne akwai lokacin da Allah zai baka nasara a kansa. Ni ina danne zuciyata kuma ina karɓar kaddara da in Allah ya ɗora shi a kaina. Amma duk damben da za mu yi da shi, ko ya gudu ko ya dinga guduwa ko duka ya mar yawa ya riƙe ni ko in sumar da shi ya kankame ni. Duk
Yanzu kana tunanin kaftin guda Ka ce kaftin yana guduwa?
Kaftin ne shi, ni ma kaftin ne ai.
Ah, kai ma to ina ka samu kaftin ɗin kai?
A nan a jami'an na samu ne.
A jami'ar ka samu?
Yanda ya samu kaftin a jami'an.
To kuda da suka baka ko eh?
Dama kaftin ne.
To yanzu kaftin guda biyu, ana yin kaftin biyu a cikin fili?
Kaftin ɗin arewa ne, ni kuma kaftin ne a kudu.
To yanzu za a zo a tantance babban kaftin kenan.
Gaskiya ne.
Eh?
Allah ya yarda, wannan ni ne babban kaftin ma. Allah ya yarda ko da yaushe Ni ne kaftin.
Sha'aban. Sha'aban, kayi wata magana.
Sarkin yaƙin kudu.
Ka ce Ramadan yana samun nasara a kanka. To yanzu ma kariya kai ne ko me kake cewa?
Ba wai karya ne ba, ba wai yana samun nasara a kaina ba. Mun yi wasanni biyu da shi, kowanne sai ma wasa ya zo ƙarshe Allah ba shi nasara a kaina. Wannan karan yanzu ko ƙarfin addu'a ta Allah da ya ta ninka tashi. Sannan kudawa na ƙasa baki ɗaya suna ƙara taya mu da addu'a, suna ƙara mana ƙarfi. Wannan ƙarin ƙarfin nasu ya ƙara ninkuwa a kan nawa. Kagan Allah da dole danne nashi kuma baya gabana wallahi. Ni ba wani ɗan dambe yanzu da yake gabana za a haɗa mu da shi wallahi. Yanzu ni Allah Allah nake ma ni a haɗa ni ma da wanda ma ake jin tsoron shi wallahi.
Yanzu kai da shi nawa da nawa kuke da shi?
Kisa biyu ya min. Damban mu shida da shi, ya min kisa biyu. Ni kuma kisa ko ɗaya ba.
Kun yi draw huɗu.
Haka damban mu yake da shi.
To me yanzu fatanka da kamar su mutanen nan wanda yanzu da yawa wasu kudawa suna nan, wanda da yawa da wasu sun koma ma ɓangaren gurmaɗa saboda ganin cewa kudu ba sa kawo musu result, amma yanzu sun ga kudu sun fara kawo musu result dan sun dawo da jin kunne na. Akwai wani bawan Allah wanda ya turo ma da kuɗi kwanaki, ya ce shi ya koma gurmaɗa amma yanzu ya sa ya dawo kudu saboda haka kun fara kawo result. Wani farin ciki ka ji a ranka da wannan?
Gaskiya ba ƙaramin farin ciki ne ba, tunda shi ma ko da addu'ar san aka rasa ai ruguwa aka. To ko da addu'a zai ci gaba da yi, ai ba ƙaramin nasara ake, balle ma kuma yana taimako har sakonkuna yana turo mana wanda mu ma za mu ji daɗi a ranmu. To kaga shi ma gaskiya ba ƙaramin bakude ba ne, kishin jin zafin abin da yake faruwa ne shi yasa. Amma yanzu kaga da ya ga mun tashi tsaye, su ma sun tashi tsaye, muna faranta musu, kaga sun ƙara dawowa domin mu ma mu ci gaba da faranta musu, su ma suna ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Gaskiya muna matuƙar farin ciki da wannan abu wallahi.
Shagon Kosilaye, muna iya cewa bana kana ɗaya daga cikin wanda suka yi gumurzu saboda ka daka da manya-manyan turmi. Ma'ana kaga kai da Alasa, kaga babban damba ne mai kama da final. Sannan kuma ƙarshe ka zo ka kamara da Garkuwar Cindo. Me ba ku ƙwarin gwiwa hakan? Naga ka an yi fata-fata har ka cire Alasan, kuma Garkuwar Cindon ma da aka kai ga zagaye na biyu.
Gaskiya abin da ya bani ƙwarin gwiwa, wannan taimakon da kudawa suka yi mana a ƙasa gaba ɗaya, kuma da ana ba mu kuɗin abinci mai kyau da kuɗin ɗaki mai kyau wanda zai wadace mu, ba za mu je mu ce a ba mu ba wani ya ba mu. Sana'ar mu iya ita ta ishe mu abin da za mu ci mu sha, ta rufa mana asiri. Kuma kudawa muna godiya da abin da suke mana. Gaskiya wannan shekarar mun ji daɗi. Yanzu ma bayan wannan damben akwai damben sarauta, da yadda Allah kudawa za mu yi ƙoƙari, da ikon Allah za ku ga mu mun zo final, da yadda Allah mun ci nasara.
Kuna harin sarautar ne?
Muna harin sarauta.
To Sha'aban, in ba ku manta ba, kun san daga inda sarautar nan za ta fito, wanda zai zo ya aje takobi fa Sarki Ali Kanin Bello ne. Yaya kake gani, akwai mai dama dama a ciki Ali Kanin Bello?
Ai Sarki Ali Kanin Bello lafiya launin, sai in dai ba ta haɗa ba a sarauta, ai damben za a yi.
To amma Shagon Kosilaye, a baya kayi wata magana wanda ka ce matsala ɗaya ce wacce idan kun taka damba da Ali Kanin Bello kake tsoronta, kai ya cafke ka.
Eh, rataye.
To yanzu yaya idan ya cafke kan, za ka bari ya cafke ka koya?
A ina, ai da yadda Allah a damben ma ba za ta kai ma ya Ba ta Ƙasa, sai dai Allah ya kiyaye.
Ba ta ke cafke ka ba. To in ya cafke ka sai dai a ce me? To Allah ya kiyaye din. Shagon Kosilaye kenan. Kuke jin mu da su da shi da Sha'aban da wannan Nura. Abu na kusa da na ƙarshe, akwai wannan bawan Allah kamar wanda na faɗa a farko, shi Siraja Kuɗi, wanda ya ce a baku ₦4,000 a sa muku a cikin wannan gidauniya, wacce kuma ƙofa a buɗe take, wanda yanzu za mu sa Nura sakatare zai ƙara karanto wannan akawun, wanda idan aka karanto akawun ɗin nan, in Allah ya so ya yarda, kowa zai ji akawun ɗin da zai tura wa'annan kuɗaɗe wanda za a ba wa kudawa na ƙasa ga baki ɗaya wannan agaji a wannan lokaci. A Adamu, a ƙarshe me gudunmawa ka kai ma wacce za ka ƙara gaya wa su wa'annan bayan Allah wanda suke turo muku da wannan kuɗaɗe?
A gaskiya bayan Allah, alhamdulillah, gudunmawa tana zuwa har inda muka yi. Saboda haka alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara taimaka muku, Allah ya ƙara buɗa muku hanyoyin samu. Sannan muna ƙara godiya ga ciyaman Ɗan Liti, Allah ya ƙara ba shi damar riƙo, ya ƙara ba shi damar kula da al'umman da yake ajiyewa. Sakamakon alhamdulillah, daidai gwargwado, durin duk wuya, Sana'ar mu ita ce sana'ar mu, kuma a kanta yake ƙoƙarin kafa mu. Sakamakon kuma ga manyan Kudawa kamar su Allah Tanko daraktan magina, kamar su Sarki Ɗan Isa, kamar su mai gida Awwal Mina, Su Alhaji Bashari, duk irin wa'annan.
Alhaji Bashari.
Su Aminu Mai Unguwa.
Su Aminu Mai Anguwa, su Katukan Babalwa.
Su ma suna ɓangaren Jamus da duk suna kula da ku.
Gaskiya alhamdulillah, duk suna mana ƙoƙari yadda ya kamata. Saboda haka Allah ya taimaka musu, Allah ya ƙara buɗa musu.
To a yanzu za mu ba Nura sakatare.
Ina da tambaya guda ɗaya.
Na'am.
Sha'aban, ka taso yanzu kana kan lokaci. Kuma ga Ali Kanin Bello. Me yake faruwa ne ba a taɓa haɗuwa ba? Ya abin yake in an haɗu? Za a yi ko kuwa?
Ko za ka ba shi haƙuri?
Ko za ka ba shi haƙuri matsayinsa na sarki?
Na sarki.
Eh?
Ai Nura, maganar ma da kake mun ma dariya ni ta ban. Kai ka ce ina kan lokaci na. Kuma kana min tambayar ga Alƙalin Bello yana tasowa. Shi ba ka san komai kaga abu ya faru daga Allah yake. Ko da ba kwa dambe da mutum. Wallahi wata ran za ta haɗa.
Haka ne.
Yanzu ga Autan Ɗan Bunza. Ba ma dambe da shi, amma yadda ta zo ta haɗa a Lagos. Kuma aka yi. Allah ya ban nasara. Kaga duk nasara wannan daga Allah take.
Haka ne.
Kuma ka sa a ranka kai ma. Wata rana din za ta yi.
To amma Sha'aban, alƙawarin da nake so a min, Alƙanin Bello ma'ana ya shirya. Ya zama cikin shiri kana nan tafe ko kuma ya abin yake?
Ya shirya, wato kuna
Gaskiya ni ina cikin tafi.
Kana tafe?
Hanya nake.
Tafi kake kenan, ya shirya.
To Sha'aban.
To masu kallon mu da sauraron mu, Kamar yadda aka yi jawabi, account number da za a iya sa wannan tallafi shine 8024046982, ma'ana 0 80 24 04 69 82.
ga lamba account din.
Za a ga sunan Umar Tukur Muhammad, Moniepoint ne.
Yawwa.
Da haka ku daga wannan takarda don 'yan masu jama'a su gani.
Sha'aban, daga ta su gani.
To kamar da kuke gani masu kallon mu, ga ita wannan account number, ga ta nan Sha'aban ya daga. Ita ce suka amince a sanya wannan tallafi a cikinta.
Haka ne.
Ga wanda Allah ya ba ikon taimaka.
Sha'aban, ka ƙara karanto mana ita, masu saurare su ƙara ji.
Karanto da bakin ka, juya ta.
Wannan ita ce 80 24 04 81 04 69 82.
Na'am.
Ita ce 80 24 04 69 82.
Na'am.
Umar Tukur Muhammad.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji wannan akawun wanda za a sawo wannan tallafi na Kudawa na ƙasa ga baki ɗaya wanda duk suke faɗin duniya. In dai kai ba kuɗi ne, kai ma ba kuɗin ba ne ba kai, saboda ƙoƙarin da wannan yara suka yi a wato in zaka sawo agaji a wannan akawun, zaka sawo musu agaji wanda za a haɗa a yi musu gagarumin biki a Jami'ar Dambe da ke jihar Kano, wanda za a bawa wayannan Kudawa da suka yi. Masu kalamar sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu a kowane lokaci insha Allah rabi, musamman a wannan kaka da ake ciki a jihar Kano. Bayan gama wannan damben kuma muna sa ran tsaba damben sarauta, kamar yadda kuka ji sai Sha'aban suna harin damben sarauta da shi da sai Shagon Kosilaye. Sai dai a ƙarshe mun yi wa Sha'aban tambaya, mun ce fa ya duba ya ga inda sarautar nan za ta fito, daga hannun Sarki Ali Kanin Bello za ta fito. Amma mun dai Sha'aban
Kuma a ƙarshe ma ya ce sarkin ya shirya ba.
Wa sarki.
A'a, bai rabe ba ai. Ba ai ya ce sarkin ya shirya kawai.
Sarkin ya shirya ko?
Eh, ya ce sarkin ya shirya.
To amma fa akwai magana guda ɗaya wacce kamar wanda Shagon Kosila ya ce shi ba abu ɗaya ke jin tsoro idan Ali ya cafki mutum. To kai yaya cafkan nan idan ya cafka kai ya kake gani?
Dambe mai ƙarfi da mai.
Eh, idan ya cafka sai dai Allah ya kiyaye kai ma?
To ai ya za ka bari ma ya cafke ka?
A kai ma ba ka bari a cafke ka ba kenan.
Ya ka bari ma ya cafke ka.
To ce in ta rutsa ya cafka sai dai a ce Allah ya kiyaye.
Wasa ka zo yi. Ai abin da ba kokawa ka zo yi ba, ya za ka bari ya cafke ka?
To masu kallon mu, ana muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Ku ci gaba da biyo mu, in Allah ya yarda nan gaba za ku ga gagarumin wasan da za a taka a wannan gidan dambe namu na jihar Kano, Jami'ar Dambe, insha Allah rabbi.